Labari da ɗumi-ɗuminsa, General Christopher Defense Chief of Defense Staff na Nigerian Army ya ce ya kamata Najeriya ya kamata ta yi fencing ɗin border nata, ta gina border nata da ke Niger da Chadi da sauran ƙasashe idan ana so a kawo ƙarshen yaƙin Boko Haram. Ya ce ya kamata mu tambayi kanmu ina suke samun makamai, wa yake ba su makamai, wa yake ɗaukan ɗawainiyarsu. Ya ce wannan shi ne hanya mafi sauƙi da za a yi maganin duk wani ɗan ta'adda a duniya, shi ne a rufe fence, a yi fencing tsakanin ƙasashe na Sahelian state. Ya ce mutane suna mamaki ko kuma suna mamaki ya za a ce border tsakaninmu da Chadi da Niger duk a rufe shi. Ya ce ba abun mamaki ba ne. Ya ce abun mamaki ba ne saboda ƙasan Afghanistan da Pakistan sun yi haka lokacin da suke rikici tsakanin ƙasashe guda biyu, suke rikici tsakaninsu, suka rufe border nasu 1350 kilometer suka yi wannan. Ya ce tun daga wannan lokacin suka samu zaman lafiya tsakanin ƙasan Afghanistan da Pakistan. Ya ce to me yasa Najeriya ba za ta yi ba? Me yasa Najeriya ba za ta yi haka ba? Ya ce haka shi ne hanya mafi sauƙi da za a samu a ƙarasa da 'yan ta'adda, a kashe su. Ya ce da zarar an rufe border, ya ce ba za ka shiga border ba sai an baka dama. Haka ma idan wanda yake ciki za a yi saurin gamawa da shi, wanda yake waje shi ma za a yi saurin kashe shi. Shin masu kallo, kun yarda da wannan maganan Christopher Musa, General Christopher Musa, abin da ya yi? Ni na yarda da shi, amma ni ina gani kaman cewa rufe border gaba ɗaya idan shi ne zai kawo hanyan ƙarar da Lakurawa da Boko Haram a Najeriya, na yarda da shi. A rufe border tsakanin wayannan ƙasashen saboda su ma ƙasan Nijar zai zama masu mafi sauƙi na yaƙi da 'yan ta'adda. Idan muka rufe border, suka rufe border, su ma wannan ƙasashen suka rufe border aka kewaye, to ta yaya ne ɗan ta'adda zai shiga ƙasanka? Babu. Kaga su ma za su kashe 'yan ta'addan su, mu kashe 'yan ta'addan mu, sai ya zamana cewa a yankin nan mun yaƙi 'yan ta'adda cikin mafi sauƙi. 'Yan ta'adda ba za su addabi Nijar ba, ba za su addabi Najeriya ba, ba za su addabi Chadi ba. Sai ya zamana cewa idan Turawa ne suke ɗaukan ɗawainiyan wayannan 'yan ta'addan, sai su ji kunya, ta yaya za su ɗauki ɗawainiyansu kuma babu. Ina ga kaman wannan shi ne border management da ake cewa, yanda za ka kawo ƙarshen yaƙin Boko Haram ko kuma yaƙin ta'addanci gaba ɗaya. Ni in ka tambaye ni, na yarda da wannan. It's a welcome development, kuma ina marhaba da shi, kuma gaskiya hakan zai kawo mu ƙasashenmu na yammacin Afirka za mu yaƙi Boko Haram cikin ruwan sanyi idan mun haɗa gwiwa. To amma abun mamaki shi ne ya kawo magana mai kyau, shin shugaban ƙasa zai yarda da shi? Because shugaban ƙasa yanda na ga inda ya dosa daban, inda kuma ba wai kawo solution ba ne, kawo hanya magance hanyar da za a magance 'yan ta'adda. Wannan hanya ne mai kyau. Shin tambaya a nan shi ne, shugaban ƙasa zai yarda da shi? Because shugaban ƙasa yana tare da Faransa fa, 'yan ƙasa kuma ba sa tare da Faransa. Wannan General Christopher Musa ɗin yana da ilimi, yana da wayo, because yana ɗaya daga cikin general da suka je ƙasar Rasha, wanda suka je suka koyo yanda ake yaƙi da 'yan ta'adda da kuma ƙoƙarin ganawa da jami'an tsaro, manya-manyan jami'an tsaron ƙasar Rasha, yanda za a taimaki Najeriya da makamai, yanda za a kawo ƙarshen yaƙin Boko Haram. Yana ɗaya daga cikin wanda suka je ƙasar Rasha, shi wannan general ɗin yana ɗaya daga cikin wanda suka je ƙasar Rasha, kuma yana ɗaya daga cikin general da muke alfahari da shi, despite cewa ya fito daga Kaduna ta Kudu, amma muna alfahari da shi saboda yana da ilimi, yana da kuma ƙoƙari. You understand? A ajiye maganan ƙabilanci a gefe, wannan general ɗin general ne wanda yana ɗaya daga cikin, ba mu taɓa samun intelligent general ba kamar Christopher Musa. Sai ka saurari yanda yake magana za ka gane cewa lallai gayen yana da ilimi. Idan an ajiye ƙabilanci, wannan ina magana idan ka ajiye ƙabilanci, idan kuma za a yi ƙabilanci bai dace ba, amma in dai maganan gaskiya ne, he is very intelligent, he deserve it.
Ya cancanci matsayin da aka bashi. Kuma duk lokacin da ka saurare sa yana ba da bayanai akan tsaro, to lallai sai ya kawo wani abun da zai burge ka, sai ya kawo wani abun da zai kawo idan an bi wannan abun za a samu maslaha, za a samu hanyar ci gaba. Na sha sauraron sa, na mishi adalci ne a matsayina na musulmi, ba sau ɗaya ba sau biyu ba na saurari Christopher Musa lokacin da yake ana hira da shi yana magana. Gaskiya in dai ka saurare sa yana magana, to sai ka ji wani magana ɗaya ko biyu wanda ya burge ka, wanda kuma idan gwamnatin tarayya, damuwan shine ba wai magana ba, shine shin gwamnati za ta yadda da abun da ya kawo? Gwamnatin Najeriya za ta yadda da abun da ya kawo? Because gwamnatin Najeriya fa kana naka, su suna nasu daban ne, saboda su ba wannan suka sa a gaba ba, su abin da suka sa a gaba daban ne, yana bambanci daban da abin da Christopher Musa ya sa a gaba. You understand? To Allah ya taimake mu. Har ma ya ƙare da cewa ya ce wannan aiki ne gaba ɗaya na mutanen Najeriya. You understand? Sai ce gara ka zama sarki a ƙasanka da ka zama bawa a ƙasan wani. In an ci gaba da wannan yaƙi, mu ne za mu shiga uku, ba wani ba. To Allah ya taimake mu, Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan bidiyo ɗin ya subscribe na YouTube channel ɗina. In yana neman videos makamancin haka, ka danna mana subscribe. Idan ka danna, ba sai ka danna sau biyu ba insha Allah.